يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mune wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasinmu na 22 a yau Asabar 27 ga watan 8, hijira ta 2022. A yau ma ɗan uwanmu da muke wannan darasi da shi, Dr. Gwani Yahuza Hussein, bai samu zuwa wannan darasi ba saboda ɗan uwansa wanda yake kuma ɗaya daga cikin limaman da suke sallah a masallacin Alhaji Bashir Tofa, wato Gwani Abdulaziz Hussein Akrami, ya samu rashin jin daɗi, wanda sun je asibiti domin a duba abin da ya same shi. To muna roƙon Allah ya sa ya ba shi lafiya, kuma faɗuwa ya samu ɗan gocewar hannu. Muna fata Allah Ubangiji ya sa a yi wannan aiki a lafiya. To yanzu kuma zan wa 'yar uwarmu Gwana barka da zuwa wannan fili namu. Za ta karanta mana abin da ya sawwaƙa daga cikin izu da za mu shiga na ya ayyuhal ladina amanu inna kathira. Gwana Zainab Tanimu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين، جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم، وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
To alhamdulillah gwana, mun gode. Cikin karatun da ta yi, farsh guda ɗaya ne, algiyub, wanda Hamza ya karanta shi da yi masa kisra. Mun yi bayanin wannan a karatunmu na baya a cikin suratul Ma'ida. To amma akwai wurare na farsh kamar guda uku da za mu duba a cikin wannan izu. To a yau za mu yi ƙoƙari mu ƙarasa bayaninmu na ya'atul idafa. Lokaci ya ƙure mana a satin da ya wuce. Mun ga wurare guda 99 da ya'atul idafa ya zama a gabanta akwai hamzatu qat'in wadda take da fataha. To yau za mu duba gurare 52 waɗanda alhamza ɗin da ta zo a gaban ya ɗin take da kisra, da kuma ragowar ɓangaren guda huɗu, da na wadda ta zo da damma, da kuma ta hamzatu waslin, da kuma mu ga waɗanda suke da allam lil ta'arif, da kuma na ƙarshe waɗanda babu alhamza wadda take ba hamzatu qat'in, ba hamzatu waslin a gaban ya ɗin, sai dai ɗaya daga cikin haruffan hija'iyya da suka zo. To amma kafin mu yi wannan, akwai ɗan uwanmu Muhammad Ali, wanda yanzu yake a Ingila, yana garin Birmingham. Kafin mu fara wannan darasi ya bugo waya, yana da tambayoyi guda biyu. Tambayoyin da ya yi shine, tambaya ta farko, ya ji wani makaranci ya karanta da ruwayar Khalaf an Hamza a cikin suratul A'la, amma a aya ta farko bai yi imala a ƙarshen ayar ba. Ma'ana ya karanta kamar haka: sabbih isma rabbikal a'la. To yana so iji menene hukuncin wannan. Tambayarsa ta biyu kuma shine sai ji kuma ya ce wadduha wal laili idha saja. Saja din ma bai mata imala ba. To mun gode Muhammad Ali, na ji daɗi da na yi magana da kai, kuma ina murna cewa mutane kamar ku da suke nesa suna bin wannan shiri kamar yadda ka faɗa tun da muka fara. To Allah Ubangiji ya ƙara buɗin ilimi, kuma Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan ƙoƙari da ake. To a cikin ɗaya daga cikin darussanmu da muka yi na baya, mun yi magana akan fataha da taƙlili da imala. To in aka duba darussanmu na baya za a ga darasin da muka yi. To amma abin da zan yi a nan shine zan amsa maka wannan tambayoyinka guda biyu tare da komar da tambayar ga baitocin mai Shaɗibiya.
A can baiti na 8 zuwa na 13 a cikin wannan babi na imala da taƙalili da fataha, mai Shaɗibiya ya nuna mana waɗansu kalmomi waɗanda Kisa'i ne kaɗai yake ɓanta wajen yi musu imala. To tunda an ce shi kaɗai ne yake ɓanta, to wannan ya nuna dukkan ragowar ƙurra'u ɗin wanda ya haɗa da Hamza, wato rawuyansa kenan, da Khalaf da Khallad, ba wanda yake yin imala a waɗannan wurare. To na abu da za mu gani shine mai Shaɗibiya yana cewa walakin ahaya anhuma ba'da wawihi wa fi ma siwahu lil Kisa'i mugila. To yayi maganar ahaya wanda gashi nan suna yi wa wannan kalma a imala, amma in ta zo bayan wawu. To sai kuma ice amma banda wannan, to akwai kuma wurare waɗanda Kisa'i ne kaɗai yake ɓanta da yin imala. Shine ice wa ru'ya wa ru'ya wa mardati kayfa ma ata wa khataya mithluhu mutaqabbila. To wannan ya nuna mana cewa da kalmar ru'yaya da ar-ru'ya da mardat da khataya, Kisa'i yana musu imala, amma Hamza baya musu. Ita kuma wa mahayahumu aidan wa haqqa tuqatihi wa fi qad hadani laysa amruka mushkila. To haka mahayahum da kuma haqqa tuqatihi na cikin suratu Ali Imran da wa qad hadani, to wannan duka Kisa'i shi kaɗai yake musu imala. Sai kuma ya ce wa fil kahfi ansani wa min qablu jaa man asani wa awsani bi Maryama yujtala. To a cikin suratul Kahfi wa ma ansanihi ko ansanihi, wanda Hafsu ya karanta shi da ansanihu, da kuma wurare biyu a cikin surat Maryam, asani da kuma ausani. To wannan Kisa'i shi kaɗai ya kaɗaita a tsoma akan waɗannan kalmomi wajen yi musu imala. Sai kuma ya ce wa fiha wa fi dasina atani alladhi ada'atu bihi hatta tawadda'a man dala. To haka kuma a cikin surat da ta fara da tsasin atani alladhi, sai kuma ya ce wa harfu talaha ma tsahaha wa fi saja wa harfu dahaha wa haya bil wawi tubtala. To wannan shine baitin zai amsa tambayar ka. Kaga ya ce ha da kuma tsahaha da saja da dahaha. To wannan duka Hamza baya musu imala, Kisa'i ne kaɗai ya kaɗaita a wajen yi musu imala. To kaga saja ta shigo a cikin nan. To yanzu kuma za mu dawo ga babinmu na ya'atul idafa. Kashi na gaba yana da wurare guda 52 wanda hamzatu qat'in mai kisra ta zo a gaban ya'a da take ta idafa. Bari mu tafi kashi na uku da na huɗu da na biyar. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dami wannan da yake shi yana da yawa. Kashi na uku shi ba shi da yawa. Wannan shine inda hamzatu qat'in da take da dhamma ta zo a gaban ya da take ta idafa. To mun yi bayani cewa Nafi'u ya kaɗaita, shi kaɗai yake yin fataha a wannan wuri. Wuraren nan guda 10 su ne: akwai ɗaya a Ali Imran, akwai kuma guda ɗaya a Ma'ida, akwai guda ɗaya a An'am, Sannan kuma akwai guda ɗaya a Araf, ɗaya a Hud, ɗaya a Yunus. Ma'ida tana da guda biyu maimakon ɗaya. Haka kuma akwai ɗaya a Suratu Yusuf, akwai a Naml, akwai a Qasas, akwai a Sad. To, na farko shine cikin Ali Imran, inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Na biyu shine cikin Suratul Ma'ida, inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahada. Sai kuma na uku a cikin Suratul An'am, inni umirt. To banda wannan akwai irin sama inni umirt a cikin Suratul Sad. Mun samu guda huɗu kenan. Na biyar a Araf, al-Araf, azabi usibu bihi man asha. Sai kuma na shida a Suratul Hud, inni ushhidu Allah. Sai na bakwai a Suratu Yusuf, anni ufil kayl. To sai kuma inni uridu an tabu'a bi ithmi a cikin Suratul Ma'ida. Sai kuma inni ulqiya ilayya kitabun karim a cikin Naml. Sai na 10, inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hatayn. To wannan su ne a guda 10. To kamar yadda dai muka bayani, ya keɓe wurare guda biyu waɗanda duk da damma, hamzatu qat'in ta zo da damma, amma dukkan ƙurra'u ba wanda yake yin fataha. Wurare biyun nan ku su ne aufu bi ahadi ufi bi ahadikum da Nafi'u da kuma dukkan ragowar ƙurra'u ɗin ba wanda yake cewa aufu bi ahadi ya ufi bi ahadikum. Sai kuma wuri na biyu, atuni ufriq alaihi qitra, daga Nafi'u har ragowar ƙurra'un guda shida ba wanda zai ce maka atuni ufriq alaihi qitra. To kashi na huɗu a shi ba za mu ɓata lokaci ba saboda ya faɗe su dukkan wuraren nan a cikin baitocin da yi. Su ne wanda suka zo da lamul ta'arif wurare 12 inda muka ce Hamza ya keɓanta wajen yi musu iskani. To mun faɗe su a baya, ina ganin ba sai mun ɗauki lokaci mun sake bayani a kansu ba. Akwai waɗanda ya yi tarayya da waɗansu makaranta kamar inda muka nuna, akwai kuma waɗanda shi kaɗai ke ɓanta da yi musu iskani. To wannan a gurguje dai ya ce wa fil lami li ta'rifi arba'u asharatin fa iskanuha fashin wa ahadiya fi'ula. Ya yi tarayya da Hafsu wajen yin iskani a ahadi zalimi na cikin Baƙara. Kuma ya ce qul ibadi kana shar'an wa fin nida ima sha'a ayati kama faha manzila wa khamsatu ibadi udud wa ahadiya aradani wa rabbi alladhi atani ayati al-ula fa ahlakani minha wa fi sada masani mal anbiya rabbi fil arabi kammala. To wannan dai duk mun yi bayanin su da wuraren. Kashi na biyar shine inda hamzat waslin za ta zo a gaban ya'a da take ta idafa. Wanda ya shahara wajen yin fataha shine Abu Amr, inda yi fataha a dukkan wuraren guda bakwai. Waɗannan baitoci guda biyu su ne suka yi bayanin wannan hukuncin. Yana cewa wa sab'a bi hamdil wasli fardan wa fatuhum akhi ma inni haqqahu laitani hala wa nafsi sama dhikri sama qaumi ar-rida hamidun huda ba'di sama safuhu wila. To saboda haka guda biyu, akhi da kuma kamar inda ya faɗa a baitin da inni, Abu Amr da Ibn Kathir Inni asdafaituka ala nas a Araf, da kuma Haruna akhi yashdud. To amma na uku, laitani ya laitani takhaztu, Abu Amr shi kaɗai ya kaɗaita. Sannan kuma abu na huɗu shine wastana'atuka li nafsi yadhhab. To a nan Abu Amr da Ibn Kathir da Nafi'u suna yin fataha a wurin. Sai kuma na biyar, wala taniya fi dhikri yadhhab, a nan Abu Amr da Ibn Kathir da Nafi'u suna yin fataha. Amma a na shida, inna qaumi yattakhadhu, Abu Amr da Nafi'u da Bazzi a maimakon Ibn Kathir, ɗaya daga cikin rawuyansa Ƙumbul ya fita a nan. To sai na ƙarshe, min ba'ad yasmu Ahmad, Abu Amr da Ibn Kathir da Nafi'u, sai kuma Shu'uba da ya haɗu da su. To ina ganin a nan za mu dakata. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu kawo na hukuncin hamzatu qat'i mai kisra, da kuma kashi na ƙarshe, wurare guda 30 inda babu hamzatu qat'in, babu hamzatu waslin a wurin. Da wannan nake cewa wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.